نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan hantsi a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, kuma ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na addu'a Allah jikan malam, ya jikan dukkan magabata nesa da kusa da suka yi aiki don daga musulunci da sunna. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan mataimakansa, muna addu'a Allah ya yi musu taimako da kariya, ya yi musu gudunmawa da tsari da gare shi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙaskanta kafirci da kafirai duk inda suke. Muna addu'a ga mu'allifi na wannan littafi, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da ya rubuta wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da irinsa na farko a Najeriya ne bayan daular Uthmaniyya, kuma ya wallafa littafin don ya mai da hankula zuwa ga ma'anonin Alkur'ani mai girma, kamar yadda ya mana bayani a farkon littafin. Allah jikan malam, ya sa ya huta. To yau muna ranar Laraba, 27 ga watan Ramadan, 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yau ɗin take daidai da 20 ga watan 5, 2020 daidai, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan sura, Suratu Fussilat, sura mai dalla-dalla. Ma'anar Fussilat kenan, wacce aka yi mata bayanai dalla-dalla. Darasin da ya gabata mun karanta wanda suke ilhadi a cikin ɓata ayoyin Allah, wato shishigi. Allah ya ce ba sa ɓuya gare mu, saboda haka duk inda mutum ya shiga Allah zai kama shi. Sai yake tambaya, shin wanda aka jefa shi a wuta zai zama daidai da wanda ya zo ranar tashi alkiyama da aminci, ma'ana ɗan aljanna? Ba sa daidai. To ku aikata abin da kuka so, ni mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Saboda haka wannan tahdid ne, tsoratarwa. Sai Allah Maɗaukaki ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina kafaru bizikri, waɗanda suke ƙaryata ƙur'ani, lamma ja'ahum, a lokacin da ya zo musu.
Ula'ika humul kafiruna haqqa, waɗannan su ne kafirai na haƙiƙa. Amma ina ƙarin bayanin da na yi ɗin a rubuce? Babu, an shafe shi. An gane ko? Wa innahu lakitabun aziz, shi kuma wannan littafi littafi ne buwayayye, ya gagaru kowa. Mani'un mahfuzun, mai aminci, mani'a mai aminci, mahfuz kiyayayye, ba wanda ya isa ya bata alkur'ani. Sai ya ce la yatihi al-batilu, ƙarya ba ta zuwa masa, min bayna yadayhi, gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa. Ai laysa qablahu kitabun yukazzibuhu wala ba'dahu kitabun yukazzibuhu. Babu littafi kafin Qur'ani da zai karyata Qur'ani, ba taɓa yi ba. Bayan Qur'ani ba littafin da zai zo ya karyata Qur'ani. In an faɗa ma za a gane, in an rubuta ma za a fahimta, kuma za a yi wa duniya bayani. Littafi guda ɗaya wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, ba dama ka ɓata shi. Amma Attaura ta sha jagwalgwale, Injila ta sha jagwalgwale, Zabura ta sha jagwalgwale, bare ka ce suhufu Ibrahim wa Musa. Waɗannan duka Allah bai yi alkawarin kare su ba, saboda haka an jagwalgwala su, an babbata su, an yi ƙari, an yi rage. Har ma a ce wani jagora an ba shi dama shine zai iya ƙarawa ko ya rage. Ka taɓa ganin littafi mai tsarki amma kuma ana iya ragewa, ana iya ƙarawa? Ina tsarki? Saboda haka babu tsarki a wurin. Kuma littafi guda ɗaya wanda Allah ya yi alkawarin haddace shi a zukatan bayin Allah. Allah ya sanya wannan littafi a zukata. Duk wanda ya ce baya so ya ga ƙur'ani a duniya, to da zai tattara ƙur'anan duk ya ƙona. Allah kiyaye mu. Idan aka sa alaramma a ɗaki, aka ba shi tawada da alƙalami da takarda, aka ce ga abinci komai da komai, in Allah ya yarda wani alaramman ba a fi wata ba zai fito da ƙur'ani, ba ragi ba ƙari. Saboda me? Alƙawarin da Allah ya yi na kare shi.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Ba haka ba ne, ayoyi ne bayyanannu da suke zukatan waɗanda Allah ya baiwa ilimi, yana zukata. Na taɓa bayyana mana cewa muna amsa tambayoyi a talabishin. Na je na samu wani, shi ma yana amsa tambayoyi. Na ce bari in jira in sun gama sannan mu yi namu. Sai ce, a malam, a yi naka. Na ce a ina so a in ji ni ma kafin yi nawa. Ya ce to shi kenan. Ya zo ya sha wahala wannan bawan Allah, ya zo da littafi, ya sanya alamu daban-daban sun kai 20. Shafi kaza ya sa alama, ya yi rubutu a takarda ya ajiye can ya sa. Idan aka yi tambaya sai ya yi ta buɗe shafi, ya yi ta buɗe shafi, ya nemo inda ya rubuta kuma sannan ya yi ƙarin bayani. Da haka dai ya yi gumi malam. Da ya gama sai na ce sannu. Ya ce sannu malam, san da aiki. Ce kai, Allah an ba da gudunmawa. Ya ce haka fa malam ake fama. Na ce to ya yi kyau. Sai ya ce shi ma zai jinawa. Ya zo aka zo, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko. In an karanta tambaya an sai ka ga Allah ya tunatar da mu amsar.
Haka aka yi aka gama program rabin awa, bai ga na ɗauko wani littafi ba, bai ga na rubuta wani abu ba. Sai ya ce kai, da aka gama kenan, ce malam sannu. Na ce yawwa sannu fasto. Ya ce na ga baka riƙe komai ba. Na ce wai fasto, ai mu namu Allah ya ce zai kare shi, shi yasa yanzu an haddace shi da yawa a wannan gari, yara ƙanana ma sun haddace shi. Na ce fasto, kai baka haddace nakan ba ne? Ya ce kai malam, ce duk jahannama wanda ya haddace. Na ce to iyakar saninka kenan, watakila ma ka ce duk ƙasan nan. To a nan tsakani da Allah, shi ilimin shari'ar musulunci sauƙi ke da shi. In ka ga dai ka ƙi haddacewa, gaskiya akwai baiwa ta haddacewa, akwai kuma ƙoƙari, sai sun haɗu. In ka kwanta ka ce bari ka samu, bari ka zama ka ji ƙur'ani a zuciyarka, kai ma wasa kake yi. Ku duba gardawa, mutum ya tafi gindin bishiya. Ka gane ce wai makaranta karatu sai da gini, karatu sai da kayan aiki, karatu. To a gindin itace ake haddace ƙur'ani, ina gun zama? Niyya da kyakkyawan tunani da kyakkyawar niyya shi yake jagoran kowane irin aiki. Saboda haka littafin Alƙur'ani ba wanda ya isa ya ɓata shi. Farkon Ƙur'ani da aka buga da keken rubutu a Bundukiya aka fara buga keken rubutu. Bundukiya wani ƙauye ne a Italiya. Da aka buga keken rubutu a Ƙur'ani da keken rubutu na farko, sai sulɗa alkanasiya suka ga cewa to wannan duniya tana cikin haɗari, in aka bar wannan aiki ya gudana za a dinga buga ƙur'ani da yawa a lokaci kaɗan. Saboda haka aka karɓe aka ƙona. To da aka yi wannan kamar wutar daji, sai kuma Allah ya ci gaba da ba da dama a wurare daban-daban, kamar a Soviet Rasha da Pakistan da Azhar, aka dinga buga ƙur'ani da keken rubutu, a buga dubbai a lokaci guda, har ta kai ga lokacin Sarki Fahad ibn Abdulaziz, Allah ji kansa, ya yi ma'aikata musamman a Madina don buga ƙur'ani. Duk wanda yake so in ya je Madina zai je ya gani. Mun sha zuwa, ana ta buga alƙur'anai, kuma duk wanda ya je aikin hajji miliyan 2 ko sama da haka, kowa sai an ba shi ƙur'ani aƙalla guda ɗaya, ko bai tambaya ba. Don ka zo za ka tafi airport, sai ka zo point na ƙarshe sai a ce gashi, ka taho da shi garinku. Kuma ana ba da tarjaman Abubakar Gumi ɗin nan na Hausa, don sun yarda da shi. Akwai shi a haramin Makka, akwai shi a haramin Madina, ana ta karantawa. Bawan Allah, Allah ji kan malam. To idan kuma ka je ka yi rubutu ka ce kana so a baka mushaf, to aƙalla a baka katon ɗaya, aƙalla kenan a baka katon ɗaya, kowaye kai kuma ko daga ina kake. Allah ya yi alkawarin kare shi, gashi nan ya watsu ko ina, gashi a takarda, gashi a zukata, gashi a kwamfuta, gashi a hannu, wayar hannu, ga ƙaramin bugu, ga na aljihu, ga na. To kaga wannan tabbaci ne na hakika cewa Allah ne ya yi wa wannan littafi kariya. Sauran littafai Ba su samu wannan kariyar ba sai Ƙur'ani. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, wajibi ne akan mu mu dawo kan karatun Alƙur'ani da fahimtarsa da aiki da shi da yin aikin don Allah. Wannan ita ce hanya ta zaman lafiya, ita ce maganin corona, ita ce maganin kowace irin annoba. Wallahi wallahi, in dai aka rungume shi ta hanyar karatu da fahimta da aiki, to an gama da komai. Allah taimake mu. Saboda haka barna ba ta zuwa gaba gare shi da baya gare shi, saboda mai tanzilun min hakimin hamid, saukarwa ne daga mai hikima abun godiya. Qalu laka.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Ma yuqalu laka, abin da suke faɗa maka na ƙaryata ƙur'ani ba komai ba ne illa mithl ma ƙila lirrusuli min qablik, face kwatankwacin abin da aka faɗa wa manzanni kafin kai. Fasbir kama sabaru, to ka yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wata assa, za ku gyara rubutun nan, wata assa bihim, ai daga ta'assa ya ta'assa ta'assa, to kai koyi da su. Inna rabbaka lazu maghfiratin, lalle Ubangijinka ma'abucin gafara ne lil mu'minina ga mu'minai, wa zu iqabin alim, kuma ma'abucin azaba ne mai tsanani mai raɗaɗi lil kafirina ga kafirai. Allah ma'abucin gafara ne, Allah ma'abucin azaba ne. Amma wa rahmati wasi'at kulla shay'in, amma rahamar Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci azabarsa. Shi yasa da yake rahamar tasa ba ta da iyaka, idan ka yi aiki daidai da daidai 50-50, na alkhairi 50, na sharri 50, kaga ai yanda aka yi maka hukunci da farko a ajiye ka akan iyaka, iyakar wuta da aljanna a tsakiya, to haka za a yi da farko. Amma saboda rahamarsa ta yalwaci komai, a ƙarshen al'amari sai Allah ya yafe wa mutum sai ya koma aljanna. Kaga da azaba ce ta rinjaya, da wuta za a kai mutum. To Allah kiyaye mu. To mu je mana.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Walau ja'alnahu qur'anan ajamiyan, da mun sanya wannan littafi ya zan abin karantawa da ajamanci. Menene ajamanci? Duk harshen da ba larabci ba shine ajamanci. Kuma duk harsuna a duniya, ɗaruruwa da muke da su a duniya, to dukkansu daidai suke a gun Allah. Ba harshen da ya fi wani sai larabci. Shi ma darajar da Allah ya bashi, ya saukar da Alkur'ani da wannan harshe, ya aiko manzo da wannan harshe, kuma ya karantar da harshen. Wannan ita ce ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya bai wa larabci. Amma wurin darajar masu harshe duk daidai suke a gun Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Wanda ya fi mutunci a gun Allah a cikinku shine wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka tsoron Allah shine ma'auni. Karkare na wani harshe ka ce naka ya fi. Wallahi kowane harshe daidai suke a gun Allah, kuma kowane harshe Allah ne ya halicce shi, ya halicci masu harshen. Mun gane jama'a? Da mun sanya ƙur'ani da ajamanci, laƙalu laula fussilat ayatu, da sun ce a'a, ina ma da an yi bayanin ayoyin dalla-dalla, da da ajamanci ne da bayanin ba zai fito sosai ba, to da sun yi ƙorafi. A ƙur'anun ajamiyun wan nabiyyu arabi, sai ce to gashi annabin dai balarabe, kuma inda an saukar da ƙur'anin da ajamanci, harshen da ba larabci ba, da sun ce to yanzu ƙur'ani dai shi annabin balarabe, ƙur'anin kuma ba ajame. Istifhamu inkarin, da sun yi tambaya don inkari, minhum da gare su, bi tashil hamzati thaniya wa quri'a wa fi qira'atin bi tahqiqiha wa idkhal al-alif bainaha wa bain al-ula, a'jamiyun ko kuma a'jamiyun. Qul, kace musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, huwa lil ladina amanu hudan, Qur'ani shiriya ne ga waɗanda suka yi imani da Allah, min ad-dalalati, shiriya ne daga bata, wa shifa, kuma Qur'ani waraka ne, min al-jahli, daga jahilci, wa min al-kufri, daga kafirci, wa min an-nifaqi, daga munafirci, wa min al-fisqi, daga fasikanci. Gashi nan dai ƙur'ani waraka ne daga kowane irin ciwo. Matukar mutum ya bi alƙur'ani, to Allah zai warkar da shi daga dukkan cututtuka munana wanda suke sanadin shiga wuta. Na'am. Wa shifa wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun, waɗanda ba sa imani da Allah cikin kunnuwansu akwai nauyi, fiqilun nauyi, la yasma'unahu, ba sa jin Qur'ani, wa huwa alaihim aman, kuma Qur'ani a wurin su wato makanta ne, fala yafhamunahu, ba sa fahimtar sa. Ulaika, irin waɗannan mutane, yunaduna min makanin ba'id, za a kira su daga wuri mai nisa, la yusma'u wa la yufhamu ma yunada bihi, ba za a ji ba, ba za a fahimci abin da ake kira don shi ba. Fatara kamar alaihim asbabu salabil fahmi, dalilan da za a tuɓe musu fahimta duk sun tabbata a gare su, miyal waqri wa thiqli alladhi yamna'u as-sam'a, wanda suke hana ji, wal ama, da makanta, alladhi huwa diddul basri, wanda yake shine kishiyar gani, wa bu'dul masafa, da kuma nisan tafiya, anil munadi, daga wanda yake kiran. Fala yanfa'u isharatun, ko wala tanfa'u isharatun, nuni baya amfani, wala sautun ko murya, wala amalun ko aiki, yudrikunahu bihissihim, wanda za su iya riskarsa da hissin su, wato ji a jiki. Fala yumkinu irshaduhum bil qur'ani, shirye da su da qur'ani baya yiwuwa, ma annahu laysa bi awwal kitabin samawiyyin hatta yunkar. Shi kuma qur'ani ba littafin sama shine na farko ba, bari a ce a ba mu yadda ba, ba mu taɓa jin irinsa ba, a ƙaryata. Ba shi ne na farko ba. In abu na farko ne ka ce a wannan an zo da sabon abu, to ba sabo ba ne. Sai ya ce mai
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Walaqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafin at-taura, fakhtulifa fihi, sai aka yi saɓani a cikin sa, bitasdiqi wat takdhib, Wasu sun gaskata, wasu sun ƙaryata. Fal ikhtilafu idan, to shi saɓani min ɗabi'atin nas, ɗabi'ar mutane ne. Fala yattafiquna ala shay'in, mutane ba sa yin ittifaqi akan komai, mahama kana zalika shay'u zahirar dalala, duk yadda wannan abin ya zama hujjojinsa a fili, to sai sun yi saɓani. Wa illa, ba dan mutane sun wato an ɗabi'anta da su akan saɓani ba, lamakhtalafu fi taura, da ba su yi saɓani a cikin attaura ba. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan wata kalma ta rigaya daga wurin Ubangijinka ba, bi ta'khiril hisabi wal jaza'i, da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin za a jinkirta hisabi da sakamako lil khala'i, ga halittu gaba ɗaya, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin alƙiyama, ba dan wannan ba, la qudiya bainahum, da an hukunta tsakaninsu. Saboda haka ba dan Allah ya alƙawari cewa sai an je kiyama za a yi hisabi, za a ba da sakamako ba, da mugun aikin wasu da an gama aikin tun yanzu. Fi duniya, a duniya, fi makhtalafu fihi, cikin sabanin da suka yi a ciki. Wa innahum, kuma lalle su masu karyata Qur'ani, lafi shakkin, suna cikin kokonto, minhu, na Qur'ani, murib, suna cikin tababa, muqi'un firraiba, wato mai aukuwa cikin kokonto, wato tababa. Na'am.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce man amila salihan falinafsi amila, wanda ya aikata aikin ƙwarai to don kansa yayi, wa man asa'a, wanda ya munana aiki, fa alaiha, sakamakon munanawar yana kansa, fadararu isa'atihi ala nafsihi, mugun ko kuma cutarwan sabawan da munanawan yana kansa. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka bai zama ma'abucin zalunci ga bayi ba, ai bi zulmin, Ubangiji ba ma'abucin zalunci ba ne, li qawlihi, don faɗin sa dai ce inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zaluntar kowa kaman kwatankwacin ƙwayar zarra. Kenan ashe zallami ba a babinsa ba ne. In ka fassara zallamin a babinsa, ma'anansa Allah ba mai yawan zalunci ba ne. Idan ka ce ba mai yawan yin abu kaza ba, kenan mai yi kaɗan-kaɗan a zulmin, Ubangijinka bai zama abocin zalunci ba, baya yi samsam. Don wata aya ta faɗa mana inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci misalin ƙwayar zarra ko kaɗan baya yi. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, hadisul qudsi, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci a kaina, waj'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi abin haramtawa tsakaninku, fala tadhalamu, kar ku zalunci junanku. Tunda Allah baya zaluntar kowa, to ku kuma kar ku zalunci junanku. Saboda haka Allah ba mazalunci ba ne. Ilaihi.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Ilaihi yuraddu ilmu sa'a, Zuwa gare shi ake mai da ilimin kiyama. Mata takunu la ya'lamuha ghayruhu. Yaushe kiyama za ta tsaya, wani Allah bai sani ba sai shi kadai. Wa ma takhruju min thamaratin, haka abin da yake fita na 'ya'yan itatuwa, wa fi qira'ati min thumurin, min akmamiha, da yake fita daga kwasfassa, au'iyatiha, jakassa, jam'u kimmin bi kasr al-kafi, illa bi ilmihi. Ba abin da yake fita wannan kwasfa ta bishiya, kamar misali mu ce dabino, wannan abin da yake kewaye wannan furen shine kimmun, jam'uhu akmam. To Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya fita ya san shi, ya san wanda zai yi amfani, ya san wanda zai faɗi a ƙasa. Wa ma tahmilu min unsa, kuma ba wata mata da za ta ɗau ciki, wala tada'u, ko ta haihu, illa bi ilmihi, sai da iliminsa. Wani na ji iya tafsiri ya kakkasa gaibu kashi-kashi, ya baiwa likita ɗaya. A cikin rawar da ya yi na gaibu, ya baiwa likita ɗaya, ya ce likita ya san gaibu. Na ce a a malam, wannan fa harka ce ta ilimi da Allah yake sanar da bayinsa, kuma harka ce ta tajriba wanda aka jarraba da na'ura aka gano. Ya ce masu tonon fetur ma sun san gaibu. Sau nawa suke tona wuri su zo su rufe? Da gaibun ne, da duk inda suka tona ai za a samu fetur ɗin. Amma sau nawa suna wahalar banza? Ko ba ku san iyakaci ba? Ba mu sani ba, sai su suka sani. An gwaje-gwajen, an yi gwaje-gwajen, an yi gwaje-gwajen komai, amma ƙarshe a tona a ce ba zai yi ba. Ko ba ku taɓa gani ba? Kuma likitan in ya gwada da na'urorin, ya gwada, ya gwada, ya gwada, sai ce to, da yardar Allah dai namiji ne, ko kuma da yardar Allah dai 'ya'ya biyu ne. To amma akwai sauran bayani ai likita. Likita, faɗa min, za a haife shi lafiya ko akwai tangarɗa wurin haihuwar? In ya ba da amsa, sai in ce to akwai sauran aiki likita. Idan ya zo duniya likita, me zai zama? Wani irin karatu zai yi? Kuma me zai zama in ya gama karatun? Likita, da a ce zai ba da amsar wannan, sai ka sake cewa akwai sauran aiki. Likita, wannan da aka haifa ɗin nan zai mutu musulmi ko kafiri, shaƙiyun ne ko sa'idu? Wannan ma zai iya ba da amsa? To saboda haka za a tattara ilimin gaba ɗaya a barwa mai shi, ba wanda ya san shi sai shi. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ne ya san wannan abin da ake gwadawa ta harkar ilimi da na'ura. Allah ne ya ba da ilimin, kuma ba shi da tabbas. Ya ce masu faɗan weather su ma sun san gaibu, sai za a yi digiri 40 da kaza a wuri kaza, 30 a wuri kaza. Na ce a wannan ma daban. Na ce wannan ma ilimi ne ake karantawa kuma da kayan aiki, kuma ba tilas ya zama hakan. Sai an gama faɗan, sai Allah ya kawo canji akasin abin da aka faɗa. Ko bai yiwuwa haka nan? A saboda haka gaibu yana nan a wurin mai shi. Wa yawma yunadihim, a ranar da Allah yake kiransu, aina shuraka'i, ya ce ina abokan tarayya da kuka yi min tarayya da su a duniya? Qalu azannaka, sai ce ai Allah mun sanar da kai, alamnaka, mun sanar da kai al'ana yanzu, ma minna min shahid, ba mu da shaida, ai shahidin bi anna laka sharikan, ba mu da shaidan da zai zo ya ce kana da abokin tarayya Allah, ba mun yi abu ba hujja ya Allah. Amma su faɗa haka. To.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Wa dalla anhum ma kanu yad'un, abin da suka kasance suna bautawa, dalla anhum, ya bace musu, min qablu, tun kafin, ai fi duniya, a duniya, min al ma'budat, abin da suke bautawa a duniya, abubuwan bauta sun bace musu a can. Wa zannu, kuma su sakankance, ma lahum min mahis, ba su da wata maguda, ai maharaban min al'azabi, maguda daga azaba. Wan nafiyu fil mawdi'aini muta'alliqun anil amali, wa jumlatu nafi saddad masaddal maf'ulaini. Jumla ta aiki din ko ta korewa ta toshe wurin maf'ulaini, wanda dama zanna maf'uli biyu yake yi. Kana da abu mai maf'uli ɗaya, kana da aiki mai maf'uli biyu, kana da aiki mai maf'uli uku. To zanna tana ciki. Na'am. Thumma bayyana ta'ala sifatal insani tabi'iyyata, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci siffar ɗan adam ta ɗabi'a, wa hiya maradun, wani ciwo ne, la yazulu anhu illa bi ilajin, baya gushewa daga jikin mutum sai da magani. Wa zalika huwa ta'limatul qur'ani liman amana bihi, maganin kuma shine ilmumukan qur'ani ga wanda ya imani da shi. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce,
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
La yas'amul insanu min du'a'il khairi, dan adam baya gajiyawa da addu'ar alheri. Ai la yazalu yas'alu rabbahu al-mala was-sihhata wa ghayrahuma, baya gushewa yana roƙon ubangijinsa ya bashi kuɗi, ko baya faɗa? Was-sihha, yana ce ya bashi lafiya, wa ghayrahuma, da waninsu. Dan adam baya gushewa yana roƙon Allah ya bashi waɗannan abubuwa. Wa in massahu sharru, idan sharri ya shafe shi, alfaqaru wa shiddatu, talauci da tsanani, fa ya'usun qanuta, sai gashi yana ɗebe tsammanin rahamar Allah, qanut, yana mai gajiya, wato ya gaza, min rahmatillahi, ya gaji daga neman rahamar Allah. Saboda haka ɗan adam neman alheri a wurinsa ba iyaka, amma in wani abu ya same shi mummuna, maimakon wanda ka nemi alheri a gunsa ɗin can ka koma gunsa ya yaye maka damuwa, ɗan adam ba haka ba ne, sai dai kaɗan da Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye su. Allah kiyaye mu. Saboda haka jama'a, duk damuwa mu koma ga Allah. Allah subhanahu wata'ala yana so a roƙe shi, yana fushi ga wanda yake ƙin roƙonsa. Na'am, mu je.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Allah.
فلننبئن الذين كفروا عذابا شديدا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, wala in azaqnahu rahmatan, wallahi idan muka ɗanɗana wa ɗan adam rahama, ghinan wa sihhatan, muka bashi wadata, muka bashi lafiya, minna, da gare mu, min ba'di darra'a, bayan cutarwa, ai shidda wa bala, bayan tsanani da bala'i, Massathu, da suka shafe shi, la yaqulanna, wallahi sai ya riƙa cewa hadha li, wannan nawa ne, ai bi amali, wannan aiki na ne. Yana ta fama da wahala, in muka juya masa ta zama iri sai ce shi yayi, ko kuma ce kai, na samu ƙwararren likita. Ba zai mai da abin ga ubangijin likitoci da kowa da kowa ba, sai ce wannan aiki na ne. Wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, kai ba haka ba ne ma, ni ba na tsammanin kiyamar ma za ta tsaya. Wal in ruji'tu ila rabbi, kuma da za a mai da ni ma ga Ubangiji na, kama taqulur rusulu bi fardi sidqihim, kamar yadda manzanni suke cewa in ma an kaddara suna da gaskiya sun faɗa hakan, da za a mai da ni gun Ubangiji na. Wa jawabul qasami qawluhu inna li indahu lal husna, ni a wurin Allah ina da mafi kyau, alhusna mafi kyau, ai aljanna, ina da aljanna. Wa qad tadammana al kalamu mubalaghatin, wannan magana inna li indahu lal husna ya ɗauko balagogi da yawa, haisu akada bil qasami, ya ƙarfafa maganar da rantsuwa. Wa inna, ga inna, wa taqdimu zarfaini, da gabatar da zarafi guda biyu, li zarfun, haka inda zarfun. Wal udulu ila sigatil tafdil, kuma ya karkata zuwa ga siga ta tafdil, lal husna, husna ismu tafdil na hasanatu, iz al husna ta'anisul ahsan, wato idan ahsan ne namiji sai a ce wa macensa husna. Wala nunabbi anna alladhina kafaru bima amilu, falanunabbi anna alladhina kafaru bima amilu, kuma wallahi za mu ba da labari ga kafirai na aikin da suka yi. Wala nuziqannahum min azabin ghalidh, kuma wallahi za mu ɗanɗana musu daga cikin azaba mai tsanani, shadidun. Wallamu fil fi'laini lamu qasamin, wannan lamu falanunabbi'anna da kuma walanuziqanna dukkan su lamul qasami ne. Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Kafin amsa tambayoyi, akwai malama Asabe ta kawo Alƙur'anai guda biyar, da fatan Allah kai ladan a kabarin iyayenta da iyayen mijinta.
Allah ya ba ta lada, ya baiwa iyayenta ladan wannan sadaka da ta yi. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan yana cewa, malam, ina so a min bayani falalar haddar Alƙur'ani mai girma.
To, hada Alkur'ani mai girma, kamar yadda aka ce tana da falala. Daga cikin falalar hada Alkur'ani, wanda ya haddace Ƙur'ani kuma ya kiyaye dokokinsa, iyayensa ma za a yi musu ado da kambun daraja wanda yake na zinari mai haske. Idan an ce ‘ya'ya su yi aiki, amma a baiwa iyayen wannan mukami na daraja ranar kiyama, to me za ka ce wa mai karantawar? Sannan in an zo makarancin Ƙur'ani da ya yi aiki da abin da ya karanta, za a zo a ce to ka karanta kowace aya, gwargwadon ayar da ka karanta gwargwadon ɗaukakarka. Rattil wartaƙi, karanta ka hau. In ya kace wal asr, sai a ce to ƙara gaba. Innal insana lafi khusr, sai a ce ƙara.
Har ya gama karatun Ƙur'ani, darajarsa gwargwadon yawan ayoyi. Ka san kuwa ba ƙaramar daraja Allah zai ba shi ba. Muna fata Allah ya ba mu ikon karanta Alƙur'ani, ya ba mu ikon fahimtarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. To kaɗan kenan, suna da yawa, amma na faɗi kaɗan daga ciki. Na'am.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin wanda ya sha ruwa da rana yana azumi da mantuwa?
To malamai sun yi magana guda biyu. Wasu suka ce innama at'amahu Allah wa saqahu falyutimma sawmahu, ya ƙarasa azuminsa. Innama at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. A gun wannan ba shi da ramuko, ba sai ya rama ba. Wasu suka ce eh, innama at'amahu Allah wa saqahu ma'anansa ba shi da zunubi. Idan haka kawai mutum ya sha ruwa da azumi da gangan da mantuwa, to iya da zunubi. Idan kuwa ba shi da zunubi, to ashe zai rama ɗaya. Ina fata an gane. Wasu kuma suka tafi akan azumin da ba zai rama ba shine na nafila. Ina fata an gane. Amma Malikiya ta tafi akan cewa wanda duk ya sha azumi da kuskure da mantuwa da rana, to zai rama azumi ɗaya ihtiyatan, saboda me? Maganin tsautsayi. Kar a zo a ce ina azuminka, ka ce ai an ce ba sai na rama ba, to sai ka rasa da za ka yi. Shi ne ihtiyati. Malikiya an gina ta akan ihtiyati. Abinda za a ce kar ka aika, sai su ce kar ka kusace shi. Saboda me? Saboda kar ma ka kusaci mummunan aikin bare ma ka aikata. Allahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, malam, ya halatta a bani aiki a coci na yi kamar ƙofofi, winduna da abin da ake ɗaura Bible a kai a yi wa'azi?
In ba ka rasa abin da za ka yi ba, bai dacewa ka yi, saboda ka taimaki wato sabon Allah. Amma in ka rasa larura, larura tana halatta cin mushe. To in an kai ga irin wannan matsayi, to a ka yi a matsayin larura, ba komai a kanka, amma iyakar larurar iyakan nan za ka yi. In an wuce nan kuma an yi zunubi. Saboda haka duk abin da za ka yi na cewa za a bauta wani Allah a ciki, to duk taimakon da ya kamata a yi kar ka yi a wurin. In dai za a ce a haɗa Allah da wani, ko kuma a kira wani a ce shi ma Allah ne, to musulunci bai halatta ka taimaki wannan aiki. Na'am.
Wannan ya ce, malam, menene hukuncin bazawara da ta ɗaura aure bayan ta canza luwalinta?
To wali shine mai ba da aure. Mai ba da aure kuma farko shine ɗa. Ɗa shine ya fi cancanta ya aurar da mamansa, matuƙar mahankalci ne mukallafi, ya fi babanta iko. Shehu Khalil ya ce wa ƙuddima ibnun fabnuhu, wa ƙuddima ibnun fabnuhu. Ana gabatar da ɗa a aurar da uwarsa. Bazawara ta haife shi kuma yana da hankalinsa da komai, shari'a ta hau kansa, ya fi babanta iko. Ɗansa ma ya fi babanta. Ina fata an gane. Fa'abun, sannan uba. Daga uba sai wa? Sai a koma ikhwa al'ashiqa, wa ko ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, sannan ko ‘ya'yan wa ko ƙani ɗin uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma ‘yan uwan ta ɗin li'abbai na uba ɗaya kawai.
Sannan a koma gun amamu, ƙannan uba ko yayin uba. Sannan idan babu su, ‘ya'yansu. To daga nan dai har a koma wilayatul sultan. In babu, to sarkin gari. Idan babu, wilayatun amma, walittaka ta gama gari, a samu ɗaya daga cikin musulman garin ya ɗaura auren wance. Wa huwa min furudul kifaya, fardu kifaya ne, dole a samu wanda zai aurar da ita. Don me? Don ba ta iya aurar da kanta. Idan da za a ce duk mutanen gari su taru su kiwa mata aure, kuma ta samu mijin da ya dace da ita, to dukkan sun yi Allah laifi. Saboda haka ga yanda walittaka take. Idan aka samu saɓani, ko ita ce bazawara ce ta ce ga wanda zai ɗaura aurenta, kamar watakila yadda tambayar take nunawa, don budurwa kan kai tsaye babanta zai aurar da ita, amma bazawara watakila ba ta da uba, sai ta nuna wani ta ce shi zai aurar da ita bayan ba waɗancan da muka ambata. To daga ba sai ta canja wani, ta tuɓe na farko ta naɗa wani, shikenan ya tuɓu, don dama naɗa shi aka yi. To idan kuwa fa wanda ta naɗa daban, wanda ya ɗaura auren daban, to nan ne kuma za a samu rikici. Idan aka duba aka ga wanda aka ɗaura wa auren ba shi aka sa ba, to za a zo a ce shin da aka ɗaura auren wanda ya auren ta tare ya sadu da ita? In bai sadu da ita ba, ta koma a sake ɗaurin aure na waliyin gaske. In ba haka ba kuma ta kuce, saboda ta kuce wancan. Haka nan dai malamai suka yi bayani. A cikin bayanin waliyai akwai zatul waliyai ne, mace mai waliyi biyu. Idan misali wa da ƙani, a shari'ar musulunci darajarsu ɗaya wurin aurar da ƙanuwarsu, sai suka yi saɓani, a ce wane zai ɗaura aure, ina ce a wane. To idan aka samu wannan saɓani, sai a ce mai shari'a ya yanke hukunci wa zai sa ya ɗaura auren. Idan aka samu zatu waliyai ne, mai waliyi biyu, ta ce ƙaninta ya ɗaura mata aure, wanta ma ya ɗaura aure, su ban sani ba, ɗaya yana Dukku, ɗaya yana Kumo misali, sai kowa ya ɗaura auren. Sai a duba a gani ƙarfe nawa aka ɗaura na Dukku, ƙarfe nawa aka ɗaura na Kumo. Wanda ya riga to shi ne mijin gaskiya. Ina fata an gane. Gashi an da kowa ya ɗaura auren, to wanda ya riga shi ne mijin gaskiya. Amma fa idan wanda ya riga ɗin sai ya yi sakaci har wanda aka ɗaura aurensa daga baya ya sadu da matar, to ta kubce masa shi da aka ɗaura da farkon. Jama'a muna ganewa? Saboda haka abubuwa ne wanda suke da ɗar sarƙaƙiya. Shi yasa muke cewa wanda suke ƙaryata fiƙihun musulunci su tuba tsakaninsu da Allah. Wallahi tallahi ba yadda mutum zai warware matsaloli na shari'a in yi burus da fiƙihun musulunci. Kuma ko masu faɗan ma yanzu yanzu ya warware, yanzu ya faɗa maka hukunci ko sahau ko gado ko aure ko saki ko mu'amalar kasuwanci ko jingina ko kaza, yanzu yanzu ya faɗo maka abin da yake cikin littattafan fiƙihu.
Kuma in ya tashi bayani ya nuna cewa ba ilimi ne da ya inganta ba. Saboda haka shi fiqihu abu ne wanda sai an koya, babu teach yourself, kowa sai ya samu malami. Yasa wani idan ya girga ya girma bai yi fiqihu ba sai ya ce ƙarya ne kawai. Don me? Don ya riga ya girma, ba zai iya zuwa ya ce a koya masa muktasar ba. A ce a har yanzu bai yi muktasar ba, zai ce to ƙarya ne kawai. Yake nan man jahila shay'a adahu wa man talaba al-uluma biduni shaykhin yadhillu 'an as-sirat al-mustaqim. Wanda duk ya nemi ilimi ba malami, teach yourself, yadhillu 'an as-sirat al-mustaqim, ya bata ko yana bata daga hanya madaidaiciya. Allah ya shiryar da mu. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah, sai kuma gobe insha Allah Allah kai mu za mu ci gaba.